بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a wannan tasha tamu mai albarka ta Sunna Tube Hausa, wanda muke watsa shirye-shiryenmu a kan YouTube. Insha Allahu yau za mu yi magana ne akan tashoshin satellite da ke amfani da harshen Hausa, ma'ana tashoshin da ke kan tauraron ɗan adam waɗanda suke amfani da harshen Hausa. Abin da za mu yi bayani na farko, za mu yi bayani akan waɗannan tashoshi. Na biyu, illoli da suke wa mutane da kuma amfaninsu. Sannan na uku, manufofin waɗannan tashoshi. Sannan na huɗu, hukuncin shari'a game da ta'amuli da waɗannan tashoshi namu. Da farko dai, bayani game da waɗannan tashoshi kai tsaye, musamman waɗanda suka fi shahara a cikinsu, baka cewa ga wani mutum, babban mutum ko shugaban ƙasa ko wani gwamna da ke cikin al'umman nan tamu da ke amfani da harshen Hausa, wanda za ka ce shi ne ya assasa wannan tashoshin. Na farko kenan. Sannan na biyu, ba wasu sarakunan gargajiya na wannan al'umma tamu masu amfani da harshen Hausa ba su ne suka gidauniya suka haɗa kuɗi suka buɗe waɗannan tashoshi ba. Sannan ba wasu farofesoshi ba ne daga tsangayoyin koyar da harshen nan namu na Hausa suka haɗa kuɗaɗe suka buɗe wannan tashoshi ba. Sai dai idan ka bi diddigin waɗannan tashoshi, za ka ga suna komawa ne zuwa ga Turawan Yamma. Don haka suna da buƙatar a yi kallo mai kyau, kallo na basira zuwa gare su, a gane daga ina ne suka fito kuma menene manufofinsu game da mu mutanen da muke amfani da harshen Hausa da kuma al'ummar ƙasar Hausa gaba ɗaya. Waɗannan tashoshi suna nan barkatai. Waɗanda suka fi shahara a ciki akwai misalin tashar Arewa 24, akwai tashar Tauraruwa da Zango da sauransu dai, ga dai su nan. Amma akwai waɗanda sun fi shahara a cikinsu, an fi mai da hankali a kansu. To, abu dai baka cewa kai tsaye ba yi da amfani ko kuma ba shi da wata illa ba. Sai dai waɗannan tashoshi suna da amfani ga wanda suke wa amfani. Kamar misali, akwai shirye-shirye da sukan shirya na wayar da kan mutane akan wasu abubuwa. Amma sai dai ita wayar da kai gaba ɗayanta tana da buƙatar a san daga ina ne ta fito. Saboda wata duniya da muke ciki yanzu wadda ake yin yaƙi kala guda uku. Na farko, ana yin yaƙi through academy, ma'ana yaƙi ta hanyar ilimi. Sai a zo a yaƙi iliminku, misali a jirkita manhajin karantarwarku, ma'ana syllabus ɗinku na jami'o'inku, na makarantun sakandare ɗinku da makarantunku na firamare, hatta na makarantunku na addini, a yi ƙoƙarin shigar da wasu abubuwa a cikin syllabus ɗin wanda za a karantar da ɗalibai, wanda ko an ƙi ko an so, wa'annan abubuwa shine wannan al'umma za ta tashi da shi. To, ana yaƙar al'umma a mallake ta ta hanyar ilimi, ta hanyar ilmantarwa. Sannan yaƙi kala na biyu da ake yi shine yaƙi ta hanyar kafafen watsa labarai, ma'ana through media, ta hanyar kafafen watsa labarai a riga yaɗa shirye-shirye da manufofi da fikirori waɗanda ake so al'ummar gurin su tashi da ita.
Sannan na uku shine yaƙi da muka sani local, wanda ake yi da makami, wanda gaba ɗaya biyun can na baya illarsu ko amfaninsu ya fi ƙarfin yin yaƙi da makami duka. Don haka duk wani abu da ake ganin yana da amfani, to sai an tantance wannan amfanin a mahanga mai kyau, a mahanga ta lafiyayyen tunani, a mahanga ta shari'a. Wannan kaɗan daga cikin amfanin da su waɗannan tashoshi ke wa mutane kenan, waɗanda ake ganin in ma sun zama amfanin sukan yi wasu abubuwa na ilmantarwa ko kuma na wayar da kai. Amma idan aka dawo babin illoli da suke da shi, suna da illoli kamar haka. Na farko, waɗannan tashoshi sun shahara da ɓata ma mutane lokaci, saboda da yawansu suna gabatar da shirye-shirye ne tsawon awa 24. Ba wani specific lokaci gare su na gabatar da shirye-shiryen ba. Don haka suna da ɓata wa mutane lokaci. Shi ko lokaci da addini da duk wanda ya fahimci rayuwa, lokaci abu ne mai tsada, kuma lokaci abu ne da za a yi tambaya a kan shi. Don haka na daga cikin matsalolin waɗannan tashoshi, suna ƙoƙarin ɓatawa mutane lokaci. Saboda idan ana faɗin amfani ne, to akwai abubuwan da suke gabatarwa ɓata lokaci ne kawai, ba shi da wani amfani. Sannan abu na biyu, suna ɓata tunani. Fikirorin da ke cikin da yawa daga cikin waɗannan tashoshi ba fikirori ba ne masu kyau. Ma'ana saƙonnin da suke isarwa, saƙonnin da suke aikarwa ba saƙonni ba ne masu kyau ga rayuwar mutanen da ke amfani da harshen Hausa da kuma addininsu da al'adunsu. Idan muka kalli wasu daga cikin shirye-shirye da ake gabatarwa, za ka fahimci gaba ɗaya ba su da wani amfani in ba ɓata wa mutane tunani ba. Na farko, akwai shirye-shirye da ake yi, kamar misalin shiri da yake wayar da kan mutane akan harkoki na hip hop, wanda idan ka kalli ita hip hop kwata-kwata, iyaye da kakanni, mutumin da ke magana da harshen Hausa bai gaji hip hop ba, bai san hip hop ba. Abin da ya sani kaɗa kurtigi da kalangu da sauransu. Amma hip hop ba ta da wani amfani ga mutumin da yake yana amfani da harshen Hausa ko kuma yana cikin ƙasar Hausa. Don haka wannan gurɓata tunani ne a ciki. Wanda kuma idan ka kalli waƙoƙin hip hop ɗin da ake karantar da mutane, ake wayar da kan mutane a kansu, ba su da wata manufa mai kyau, ba ma waƙoƙi ba ne masu fasaha irin yadda aka saba na ilimi. Don haka wannan na daga cikin aikin ɓata tunanin mutane da waɗannan tashoshi ke yi. Sannan suna bijiro da fina-finai masu miyagun abubuwa wanda da mutane ba su san su ba, amma dalilin waɗannan fina-finan za ka ga mutane na sanin su, kamar harkoki da suka shafi harkokin yadda ake kitsa wasu miyagun ayyuka da harkokin ta'addanci, wanda ƙila mutumin da ke zaune da baya ta'amuli da wannan tashoshin bai san ya ake kitsa su ba. Don haka ana gurɓata mai tunani ta nan gurin, musamman mutumin da yake matashi, ƙwaƙwalwar shi take da buƙatar ta yi rai, ta fuskanci menene ke gaban shi na rayuwa a nan gaba. To waɗannan tashoshi suna taimakawa gurin ɓata tunanin matasa. Kamar misalin shirye-shiryen da ake yi na ɗauko taurari na fina-finai ko kuma taurari da suka zama wasu abubuwa a wani fage wanda al'umma ba masu da buƙatar shi. Kamar misali, mutum ya zama ɗan fim, al'umma ba ta da wani buƙatar ka, ba wani amfani da za ka yi ma al'umma a cikin irin wannan situation ɗin namu. Truly ba ka da wani amfani, saboda za ka ga a cikin irin waɗannan shirye-shiryen ana ɗauko wasu matasa waɗanda suka yi gwagwarmaya har suka shiga irin wannan harkar ta fina-finai, Ana musu tambayoyi masu waɗanda amsoshin tambayoyin nan suna isar da gurɓataccen tunani zuwa ga ƙwaƙwalen masu saurare. Na daga cikin tambayoyin da aka cika aka fi shahara da tambayar su a kai, an san cewa arewacin Najeriya, ƙasar Hausa, tana da ƙyama akan 'ya'yanta su riga yin irin waɗannan harkokin. Tuna daga cikin tambayoyin da aka fi zaƙewa a yi wa duk wanda ya zo wannan fagen shine sanda ka fara, wani ƙalubale ka fuskanta na yunƙurin a hana ka wannan harka? Sai ya karanto irin ƙalubalayyan da ya fuskanta da yadda ya bi ya dage kuma ya surviving. Wanda wannan saƙon shi na isar da cewa kai ma idan kana so ka zama haka, dage ko an hana ka ka yi, ko al'ummar gurinku da al'adunku da addininku ba sa so, dage ka yi ka zama. Wanda amsoshin tambayoyin nan suna isar da wannan saƙon ne. Kamar a samu wani yaro ƙarami haka ya zama wani abu yana a cikin wannan harkoki na fina-finai ko na harkokin hip hop, a zo da shi a tattauna da shi da iyayen shi wacce irin gudunmawa suka bashi a cikin irin wannan abubuwan har ya zama haka, wanda saƙon yana nusar da cewa kai ma mahaifin yaro idan yaronka ya ce zai yi irin wannan abin, to ka ba shi gudunmawa irin wannan don ya kawo zuwa ga wannan gacin. Don haka duka waɗannan abubuwa ne na gurɓata tunani da su waɗannan tashoshi suke yi. Sannan na uku akwai ɓata tarbiyya. Tabbas ƙasar Hausa sun tashi da harshensu na Hausa da addininsu na Musulunci da kyakkyawar tarbiyya. Waɗannan tashoshi sun shahara gurin ɓata tarbiyya da nuna shirye-shirye waɗanda suke nuna tsiraicin mata da wasu miyagun ɗabi'u wanda asali ba ɗabi'un arewacin Najeriya ba ne. Asali ba ɗan arewacin Najeriya ba su san irin waɗannan ɗabi'un ba. Wato mutumin arewacin Najeriya tun kafin ma addinin Musulunci ya shige shi ba mutum ba ne mai tsiraici. To waɗannan tashoshi suna nuna fina-finai tun daga na nan gida Najeriya har na ƙasashen waje waɗanda suke nunar da tsiraici. Duk da cewa a fina-finan da suke nunawa na nan gida Najeriya akwai hukumar tace fina-finai wanda tana ɗan bakin ƙoƙari gurin ganin abubuwan ba su ta'azzara ba, amma kuma suna ɗauko fina-finai na waɗanda ba mu ba suna fassarawa da harshen mu, suna nuno wasu al'adu da wasu ɗabi'u waɗanda ba na arewacin Najeriya ba, wanda wannan gaba gaɗi ɓata tarbiyya ne. Kai tsaye wannan ɓata tarbiyya ne. Na daga cikin illolin da waɗannan tashoshi ke yi kenan, aiki na ɓata tarbiyya. Sannan abu na huɗu da wannan tashoshi ke yi na illa, akwai gurɓata harkokin ilimi, dakushe ɗalibai akan harkokin ilimi. Na farko dai su waɗannan tashoshi ba za ka taɓa ganin suna yaɗa wasu shirye-shirye waɗanda za su taimaka ma wannan al'umma da suke amfani da harshen Hausa gurin su zama wani abu a duniyar bincike da kimiyya da fasaha ba. Ya zama a ce misali ko da kaso 30% na shirye-shiryensu suna yin shirye-shirye ne akan misali kimiyya da fasaha, ƙere-ƙere, tattali, yana ilimin falaki, ilimin lissafi, suna ƙoƙarin karantar da wannan al'ummar waɗannan ilimomin. A'a, sun fi focusing, sun fi mai da hankula ne akan shirye-shirye na nishaɗi da kaɗe-kaɗe da raye-raye da fina-finai. Sannan a cikin ƙoƙarin ɓata tarbiyya da waɗannan tashoshi suke yi, akwai fina-finan da suke kawowa waɗanda idan ka kalle su da idon basira, kai tsaye suka ce zuwa ga ita wannan al'umma ta arewacin Najeriya ko kuma al'ummar da ke amfani da harshen Hausa. Misali, akwai shirye-shirye da sukan gabatar misali duk sati, waɗanda za ka ga a cikin shirye-shiryen nan misali Shirin Daɗin Kowa da tashar Arewa 24 take gabatarwa, za ka ga cewa wannan shirin, tunanin da ake isarwa da mutum a cikin wannan shirin, tunani ne na ƙoƙarin sai an nuna cewa totally mutanen arewacin Najeriya suna da matsala. Saboda idan ka lura a gidajen nan na wannan shiri da aka rarraba gidajen, gidan wane, gidan wane, gidan wane, a ciki akwai gidajen waɗanda ba mutanen, a yadda shirin ya nuna, ba mutanen arewacin Najeriya ba ko kuma ba musulmi ba 'yan arewacin Najeriya. Za ka ga duk wata taɓewa da wani shakiyanci da wani rashin mai da hankali akan rayuwa, za ka ga ya fito gidan Bahaushe ne. Duk wani focusing na a yi abu mai kyau, za ka ga ya fito a gidan da ba gidan Bahaushe ba a cikin shirin. Wanda duk wanda ke kallon wannan abin ya sani, za ka ga idan ana so a yi shirin almajiranci, almajiri ya zama mai sai da wiwi, za ka ga a gidan Bahaushe ne. Yaro yana so ya yi makaranta an hana shi, an karɓe kuɗin yin karatun, an ƙaro aure, wannan gidan Bahaushe ne. A'a, wata tana so ta zama wani abu a gidansu an hana ta, wannan duka gidan Bahaushe ne. Wanda za ka ga gidan da ba gidan Bahaushe ɗin ba, su kuma kullum ƙoƙarinsu shine ya yaran nasu za su yi su zama a wani abu, su tallafa ma karatun nasu. Wanda ba ina cewa waɗannan abubuwan ba halayen Hausawa ba ne. A'a, me yasa ba za a tallata halayen Hausawa kuma masu kyau ba? Tunda waɗannan tashoshi suna kan tauraron ɗan adam ne, duk duniya ana kallo. Me yasa sai miyagun halayen Hausawa ake nunawa, ba a nuna halayensu na kirki? Waɗannan abubuwan su kaɗai ne halayen da Hausawa suka tasirantu da su? A'a, gaba ɗaya waɗannan tashoshin suna so su cicciɓe tunanin waɗanda ke kallon su ne daga jin cewa wannan al'ummar ta Hausa da al'adarta da addininta abu ne mai kyau, zuwa su gane cewa wannan al'ummar tasu ta Hausa da al'adarta da addininta abu ne mara kyau. Wannan shine tunanin da ake so a isar a zuciyar kowanne. Na sani duk mai kallo na yanzu haka ko yake sauraro na, ya Allah ya taɓa kallon American film, fina-finai da ake yi daga ƙasashen Amurka. Duka fina-finan da suka fito daga ƙasashen Amurka, za ka ga ƙarshen natijar shirin shine an nuna izza da buwaya da ƙarfi na Amurka. An tallata wasu technology, wasu ƙere-ƙere, wata ƙwarewa, wata fasaha da ta fito daga ƙasar Amurka. Ba dai wai a nuna wallan ƙasar Amurka ba. To idan har ana kamar yadda ake faɗa waɗannan tashoshin namu ne, to don me yasa ba za su tallata halayenmu masu kyau ba, su tallata addininmu, su tallata al'adunmu masu kyau? Sai dai kullum su nuna ma duniya cewa halayenmu marasa kyau ne. Ga mai idon basira, ga mai kallon shirye-shiryen nan da idon basira, yana hikaito abubuwan da nake faɗa. Don haka wannan tashoshi sun taimaka gurin rushe harkoki na ilimi. Kamar yadda ba da jima wannan ba, an ga irin yadda duk da sakamakon zama da aka yi a gida, an daɗe ba a yi makaranta ba, aka faffaɗi jarabawa. Amma masu gani da idon basira sun ta comment, suna martani akan cewa tabbas ɗalibai sun tare ne a gaban irin waɗannan tashoshi, ya jaza musu cewa ba su yi karatu ba. Ka tambayi duk wani malami da yake karantarwa a makarantar boko ko kuma a makarantun addini cewa kafin ɓullowar waɗannan tashoshin, yaya ƙoƙarin yara yake a makaranta, raguwa ya ko ƙaruwa? Ka samu wannan average ɗin sai kai adalci ka tambaya. Don haka na daga cikin illar da wannan tashoshi suke yi, suna rushe ilimi na al'ummar Bahaushe da yunƙurowar da ya yanzu yana so ya yi ilimi, suna dakushe shi, su kuma ba su kawo mai wani makwafin shi ba. Sannan na daga cikin waɗannan illoli da wannan tashoshi ke yi, kiraye-kiraye Zuwa ga 'yancin mata. Wato duk wanda yake a duniyar nan ya kalli arewacin Najeriya da al'adarsu da addininsu ya ce ta tauye 'yancin mata, to wani abu yake so ya ɗora su a kai ba wannan 'yancin matan ba. Saboda tabbas al'umma arewacin Najeriya da al'adarsu da addininsu na musulunci suna kan tsari mai kyau na ba mata 'yanci. A arewacin Najeriya ba ka ganin matar aure wai ta tafi ƙodago gona ko ta tafi aiki gona. A'a, ina nufin majority. Da yawa daga cikin al'adarsu da addininsu matansu suna ci ne a huce, sai dai mazan su je su yo aiki su kawo musu. Banban da maƙotansu wanda idan ka gani za ka ga kashe maraba ake yi gurin nemo a tafiyar da gida. Wanda da yawan gidajen arewacin Najeriya za ka samu cewa ba miji shine yake ƙoƙarin ya ga cewa ya riƙe gida gaba ɗaya, ya tattalo gida, duk abin da za a yi na hidima a gidan. Wanda da 'yarshi za ta taso, duk wata buƙatunta ba zai tura ta ta nemo kuɗi ba, in dai ba wanda Allah ya jarabta da talauci ba, ba zai tura ta ta nemo kuɗi ba ko ya ce sai ta kama sana'a shi ba zai ciyar da ita ba. Ba a wannan arewacin Najeriya. Al'adarsu da addininsu ta ba matan cikakken 'yanci, ta hutar da su kuma bata wahalar da su ba. Don haka idan ka ga wani na kira cewa a yi 'yancin mata a arewacin Najeriya, to yana so ne ya ɗora matan akan wata turba wadda ba ita ta suka tashi a kai ba. Don haka za ka ga waɗannan tashoshi sun mai da hankali sosai kira akan sai an bar mata sun fito sun yi gogayya da ɗabi'u irin waɗanda ba su ne arewacin ƙasar suka tashi a kai ba. Idan dai har gaskiya ne kamar yadda ake faɗa cewa waɗannan tashoshi namu ne, to don me yasa ba za su tallata abin da suka samu al'ummomin a kai ba? Sai dai wasu ra'ayoyi wanda ra'ayoyi ne da ka gansu na turawan yamma, wanda dama su ne asali wanda suka asasa waɗannan tashoshi. Sannan na gaba shine kira zuwa ga 'yancin yara. Tabbas kamar yadda na faɗa game da 'yancin mata, arewacin Najeriya ya ba da al'adar arewacin Najeriya da al'adar da addininsu sun ba da cikakken 'yanci game da yara. Saboda duka ɗawainiyar yara su suke ɗauka. A al'adar Bahaushe idan ɗan shi ya taso, bayan tarbiyya da yake mai, yakan ɗiba mai kuma ƙarshe gona da zai neman ma kanshi abinci, ya biya mai sadaki ya aure. Me yasa ba za a tallata irin waɗannan ɗabi'un ba? Sai dai kullum a ringa yunƙurin cewa yaran su fito su zama 'yan fim, yaran su fito su zama 'yan hip hop, yaran su fito su zama mawaƙa, waɗanda ko da a can yamma ɗin, a can ƙasashen yamma, waɗanda suka san me suke a rayuwa ba burinsu su zama mawaƙa ba, ba burinsu su zama 'yan fim ba, burinsu su zama 'yan sanda, su zama sojoji, su zama injiniyoyi, su zama likitoci, su zama malaman jami'o'i. Me yasa waɗannan tashoshin ba sa koyar da abubuwan da yara za su himmata? Sai dai kullum yunƙurin sai sun shigo da 'yancin yara, wanda kowa ya san wannan ra'ayi ne na turawan yamma. Me yasa a cikin shirye-shiryensu ba za su karantar da yara chemistry, su karantar da su biology, su karantar da su physics, su karantar da su mathematics, su karantar da su turanci, wanda abin da zai sa misali yau da za a ce kakar yin jarabawar fita sakandare ta fito, a ce an ga irin waɗannan tashoshin sun kama wani lokaci awa 2, awa 1 a cikin kowane yini suna yin darasi da wayar da kan ɗaliban arewacin Najeriya ya za a yi su ci jarabawar gama sakandare, ya za a yi su ci jarabawar shiga makarantar gaba da sakandare ba. Me yasa ba su shirya irin wannan shirye-shiryen? Amma a duk sati suna da lokutan da za su shirya musu shirye-shiryen da ake karantar da yadda za ka zama ɗan fim da yadda za ka zama mawaƙi. Me yasa duka irin waɗannan ba sa karantar da su su? Wannan na daga cikin illa da suke wa arewacin Najeriya, kira zuwa ga 'yancin yara Bayan su ne suka fara tauye haƙƙin yara. Sannan illa ta gaba da waɗannan tashoshi suke yi shine ƙoƙarin jirkita al'adu na wannan al'umma tamu ta arewacin Najeriya da addininsu. Wato duk mutumin da yake a arewacin Najeriya, ko ina ya je a duniya, mutum ne mai karamci, suturar shi mai kyau ce, ɗabi'un shi masu kyau ne. Amma sai gashi a cikin irin waɗannan tashoshi ana tura ra'ayoyi da fikirori da tunane-tunane waɗanda suke ƙoƙarin canza waɗannan al'adu. Kamar yadda na ba da misali a baya, shirin kaɗe-kaɗen nan da ake da waƙe-waƙen nan ba su ba ne al'adun Hausa. Hip hop ba ita bace al'adar Hausa. Wasannin da suke nunawa ba su ba ne wasannin ƙasar Hausa. Koko suna da tunanin cewa ƙasar Hausa ba ta zama ƙasa mai cin gashin kanta da al'adarta da addininta da suturarta da iliminta da shugabancinta da siyasarta ba, har sai sun shigo musu da ra'ayoyi na Turawan yamma. Wato abin da ke so duk mai kallo na ya sani shine arewacin Najeriya duk abin da ake buƙata ƙasa ta zama ƙasa, al'umma ta zama al'umma, ta zama cikakkiyar ƙasa ce da cikakken tsari mai kyau. Tun kafin Turawan mulki su mallaki ƙasar Hausa, ƙasar Hausa tana da tsari na tattalin arziki, tana da tsari na kasuwanni, tana da tsari na siyasa, tana da tsari na addini, tana da tsari na noma da kiwo da duk wani abu da zai sa wata ƙasa ta ci gaba. Don haka ba ta da buƙatar irin waɗannan ra'ayoyi da ake cusowa waɗanda sun saɓa wa al'adar ƙasar Hausa kuma sun saɓa wa addinin da mutanen ƙasar Hausa suke yi. Sannan gaba ta uku shine manufofin waɗannan tashoshi. Manufofin waɗannan tashoshi su ne su mayar da al'adu da addinin wannan yanki namu na arewacin Najeriya irin al'adun Turawan yamma ko kuma wasu mutane da suke a gabashinmu. Misali, idan muka ɗau shirin Tarkon Ƙauna da ake a tashar Arewa 24, na fi ba da misali da tashar Arewa 24 ne saboda ita mutane suka fi karkata zuwa gare ta, kuma ni ma na ɗan fi sa ido a kanta. Irin wannan shirye-shiryen, waɗannan shirye-shiryen da ake kawowa episode episode waɗanda ake yin su da harshen Hausa. Tambaya a nan gurin, menene al'ada da ta yi daidai da ta ƙasar Hausa irin waɗannan shirye-shiryen? Wannan kalar kayan da mutanen nan ke sawa, mutanen Turkiyya, irin shi ne ƙasar Hausa suke sawa? Irin yadda suke rayuwa, irin yadda suke addinansu a wannan shirye-shiryen fina-finan, haka ne ƙasar Hausa suke addini? To irin yadda suke so su mayar da mu kenan. Don haka wannan shine main target na waɗannan tashoshi, shine su jirkita tunanin mutanen arewacin Najeriya da waɗannan abubuwa. Sannan abu na huɗu na ƙarshe shine menene hukuncin kallon waɗannan ta'amuli da waɗannan tashoshi? Kamar yadda Allah Maɗaukin Sarki ya faɗa a cikin Suratul Luqman aya ta 6, Allah ya ce wa minan nasi man yashtari lahwal hadithi li yudilla an sabilillah. A cikin mutane akwai masu siyan yasasshen zance don su ɓata daga tafarkin Allah Maɗaukakin Sarki. A ƙarƙashin wannan ayar, a tafsirin Ibn Kathir ya kawo athari daga Abdullahi bin Abbas, wanda babban malami ne cikin malaman sahabbai wanda suke da ilimin fassara Alƙur'ani mai girma. Abdullahi bin Abbas ya ce ma'anar wa minan nasi mai yashtari lahwal hadithi, ma'anar lahwal hadithi sai da yi rantsuwa da Allah ya ce abin da ake nufi alghina'u, kaɗe-kaɗe da rairayi, ma'ana irin wa'innan abubuwa. Don haka mutum ya focusing a kansu, ya mai da hankali kansu, ya sa kuɗin shi ya siyo su, ya sa kuɗin shi ya subscribing ɗinsu, ya yi ishtira'u lahwal hadithi wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya hana. Don haka shawara ga mutanen arewacin Najeriya shine su taƙaita, su guji mai da hankali da dagewa akan irin waɗannan tashoshi, Su mai da hankali akan 'ya'yansu, abin da za su zama nan gaba, su mai da hankali akan yaran, su kama karatu yadda ya kamata, su zama injiniyoyi, su zama masu ƙere-ƙere kamar yadda muke ganin Turawan su ma suna ƙere-ƙere, harkokin noma, harkokin tattalin arziki, su fita harkokin irin waɗannan abubuwa. Ba manufar waɗannan abubuwan nishaɗi kaɗai ba, akwai wasu miyagun abubuwa ƙarshen haka. Kure ne sanye da fatar rago a ƙarƙashin ƙasa. Don haka ya kamata kowa hankalin shi ya dawo jikinsa, ka duba ka binciki ilimi da yadda yaranka ke karan tafiya da karatunsu, ya ya canza daga fara kallon su da wannan abin. Ba gata ba ne ka tasa musu wa'annan tashoshi su riga kalla, ba wai abin alfahari ba ne. Abin alfahari shine ka dage akan su karanta karatu na addini, su karanta kimiyya da fasaha. Abin da muka faɗa daidai, Allah ka ba mu lada, wanda muka kuskure Allah ka yafe mana. Fa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.